Sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da 'yan jarida da kuma masu girma masu wannan larura, 'yan uwanmu wanda suke fama da wannan ciwo, Allah ya sauwaƙe. Jama'a kowa da kowa, barka da sallah. Mun zo nan ne domin mu kawo muku gaisuwa. Zo mu ga fuskokinku, mu ga akwai raha a ciki ko kuwa akwai damuwa. Amma da yadda nake gani, labarin zuciya a tambayi fuska. Ga fuskokinku nan sai raha, sai murmushi, sai dariya, sai son barka. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo muku sauƙi ba da daɗewa ba. Ɓangaren mu na gwamnati muna matuƙar ƙoƙari mu ga cewa wanda ya kamata a yi wa aiki an musu aiki domin ko sa samu lafiyarsu. Waɗanda kuma suke buƙatar magani a ba su magani. Sannan uwa uba kuma an ce rigakafi ya fi magani. To muna nan muna faɗakarwa al'umma, musamman yin aure da lokaci bai yi sosai ba, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ke jawo wannan ciwo. To manyan malamai suna nan suna huɗuba a kai, suna nan suna bayani a kai, suna kuma faɗakarwa. Saboda haka yau mun ji daɗi mun gan ku ga kunan fes-fes, kun sa kaya ke sababbi, ga abinci nan, kuma mun ji kukanku na mota, Allah ya za mu ga yadda za mu taimaka muku da mota. To jama'a, muna godiya. Assalamu alaikum.